Kwamitin kula da jinsi, yara da kare haƙƙin zamantakewa ta jam'iyyar National Democratic Congress, NDC, ta gana da ƙungiyoyin mata musulmai domin tattaunawa akan manufofin jam'iyyar ta wannan shekarar.
Hajji nan da ke damu, sai ka ce kamar kai za ka zo ka yi fada ka ba musulmai, kai ka yi rantsuwa da Alkur'ani. Mu da kake za ka zo ka lead mu, ka cire betting tax ba, no problem. Amma nan hajji da ke akwai tukun nan ba ka kai magana kai. You can't reduce Hajj fares. So shi tun da kake so ka taimake musulmai nan, ina yake? Let's ask ourselves. Ina yake? National Chief Imam ya nemi cewa kamar a ba mu university. Cikin iko Allah, John Dramani Mahama, mun sa cikin manifesto.
Yayin da zaɓen gama gari ke ƙara karatowa a ƙasar Ghana, shugabannin kwamitin sun ce wannan dama ce ta ƙara fahimtar da al'ummar ƙasar, musamman ma 'yan zango, manufofin jam'iyyar tare da nuna mahimmancinsu ga ci gaban al'ummar zango.
Scholarship nan, waɗansu su koyi lawyers, mu samu more lawyers, mu samu more doctors, mu samu more engineers, mu samu mutane da ke cikin ICT. Ya ba mu wannan misali. Another thing da ya ce zai yi, we can show up. Muna da Islamic Education Unit. Kuma ku sani, NDC was the one that bought the Islamic Education Unit. Yau John Dramani Mahama wai wani ya zo, they strengthen the Islamic Education Unit. Because since the John Mahama ya bari power, they haven't recruited even one Islamic Education Unit. Ba yi ba. Some of our malamas are here, they know about this. Ba ku ba. John Dramani Mahama wai Allah ya zo, zai bari a recruit more Arabic teachers so that we can fill in into what? The secondary school. Esa, in that time, that exams, when they are writing exams, a lot of the students who want to learn Arabiya, because there are no teachers to teach, most of them are now diverted to read French or any other language. Kamar wani da gangan ne kamar ba so a karanta da mutane Arabiya. Because there are no teachers. Ga wani offices na nan gano, mu duka mun sani. So mun ce mun magance wannan. Another point President Mahama is telling us is that we are going to Islamic Institute of Islamic Research, wanda suke Nima. Research da kuka sani na Ahlus Sunna. John Dramani Mahama wai zai mai da wurin nan ya zama kamar another training college da za a train more Arabic teachers zuwa Yanzu alhazanmu, you don't need to come to Accra, to the Hajj village, to fly to Mecca. The Kumasi airport is going to be the point of departure straight to Mecca. And that's what this was the greatest thing when he was talking about what? The Hajj, the Tamale airport. Tun da ya taba yi, in ya ce ya yi ne, za a yi. So,
Shugabannin ƙungiyoyin matan da suka halarci wannan taro sun bayar da bayanansu game da abubuwan da ke ƙara ciwa musulman zango tuwo a ƙwarya.
Ni magana nake so in yi kadan game da abubuwan da aka ce kamar za a yi mana, inda Allah in ya ba da sa'a. Domin kowane lokaci kana bin bayan maslaha, muka ce maslaha, wanda zai zo ka ci riba, she ka bi shi. Wanda kuma zai yi magana ya cika maka alkawali, she ka bi shi. Mu mun yi girma, mu ayyafa mun yi girma, amma akwai abubuwan da ke damun mu cikin zangonninmu. Kamar da Rasul Muhammad ya ce muna kamar man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisani, wa fa in lam fa bi qalbi, wa dhalika ad'aful iman. Hanya uku ake sake da munkar, abin da bai da kyau. Na farko ka sake da hannunka, na biyu ka sake da bakinka, na uku ka sake da zuciyanka. Wannan shine ad'aful iman. Ka gani ka ki, amma baka da ƙarfin shi. Amma wanda ke da ƙarfi yayi ya sake da hannunsu shine gwamnati. Gaskiya muna zaune cikin unguwanninmu, cikin zangonninmu, zangonninmu sun rube. Yaranmu suna rubewa, mutumin kirki, saboda yanda situation area mu yake, yara suna koyo da yara, shi yasa yaranmu suna batawa. Mu no gidajenmu cikin zangonnai, kaga kamar bayan lungu an aje base, ana shaye-shaye, ana sayar da shaye-shaye, mai sayar shaye-shaye ana cikin gidajenmu muna ganin shi, ba mu da iko mu report shi. Mun muka report, ba mu da wanda zai zo ya sai ya gayyara muna wannan munkari nan da ƙarfin shi da hannun shi, ya bari society mu, lungu-lungun mu ya yi kyau. Kuma yaran da suke taso, baka san destiny wani yaro na gari ba, amma unguwa ya iya bata yaro nan bai ya kai inda yake ba.
Ina son tambaye gwamnatin NDC, idan kun ka zo, wani aiki za ku iya ku yi muna cikin taimakon yaranmu? Saboda yanzu har ya zo ya kai kamar da aka ce ad'aful iman, ana aure muna wuce muna gani yara suna dafa shayi amma wi suke sha. Mun gani, mun sani, ba mu so, amma ba mu iya mu ana, ba mu da ƙarfin shi. Akwai wata mama tana defend diyanta cikin gida. Akwai wani mai gida, domin an ba shi kuɗin haya da yawa, ya ba da haya, ana yin mugun aiki cikin gidan shi, bai hana ba. Kan da ka je kai magana, wai kai kuma mai gulma. Shi yasa ya bari unguwanninmu na batawa. Don wanda da ke kwance prison yau, inda an hana ma wanda ya soma, da yaranmu dai ba su kwanta prison ba. Shi yasa magana na dai bai sau, domin akwai masu magana da yawa. Mu dai ni na ga kamar abin da ya dame mu kuma ya rube, ya yi yawa cikin society mu, kuma yaran musulmai, yaran mu no su suke yi, sun bata. Gida na akwai, gidanki akwai, gidanta akwai. Shi yasa yanzu ya za mu yi? In kuka zo power, ya da ku yi da mu kan wanga situation? Yaranmu da yaranmu suka shiga aikin sakawa, suna yin aikin dauda domin su samu kuɗi da sauri-sauri. Me yasa ya da ku yi mu? Don mun san kamar duka ya zo cikin ƙarfin gari yasa wasu suke shaye-shaye domin su manta da wahalarsu. Karfin gari ke sa wasu suke sakawa don su masu samu kuɗi. Don Allah kuka zo, domin gaskiya promises dai na da yawa, kuma kullum muna ji waɗanda suka zo muke gajiyan ga su ma suka promising mu muka yadda, ko kuma kun zo kuna promising mu mun yadda. Kuma wa aufu bil ahad, innal ahada kana mas'ula. Shi yasa muna tambayan ku, in kuka zo, wallahi kuka gyara mu da yaran mu, kuka gyara mu na yaran mu da society mu, Allah ko ba ku ba mu kuɗi ba, mun yi kuɗi.
Da muka fito jami'o'i, muka zo muka ga ba wanda ya shirya muna wani abu, ba government da ya shirya muna wani abu, ba magabatan da suka shirya muna wani abu. Ko menene dalili, Allahu alam, Allah ne masani. Shi muka form wani wanga association, Arabic Teachers Association of Ghana, ATAG. Da muka form wannan association, mun bi manya, wani ma muna neman appointment ma da shi bai ba mu. As I'm talking to you right now, Arabic Teachers Association of Ghana ya mutu. The reason why I'm saying that is ya mutu ne don ya zama dormant. Mun bi, mun bi, mun bi, mun saura. Ya za a yi da mu? Duba, ya ba ku mamaki, mun je Islamic unit. Islamic unit sun san da zamanmu. Mun je wurin chief imam, ya san da zamanmu. Amma daga baya, wayansu 'yan baya-baya, I don't know why, for what reason, suka feel intimidated. She suna son su sa magana bakin Islamic unit cewa muna son me to Islamic unit na nan me muke yi. She muka ce musu akwai NAGRAT, ko ba su, akwai associations daban-daban. Sun hana Islamic unit aiki, sun hana GES aiki, ba su hana GES aiki ba. Isa me yasa mu in ba a taimaka muna a bal rushe mu? Magana na na farko kenan. Magana na na biyu shine batun ya sunan shi? Okay, no problem, I'll try. Shine batun citizenship na Ghana. As I'm standing in front of you, har yau mutane na ce ni ba Ghanaian ba ne. So what do I need to become a Ghanaian?
Da take magana a madadin magajiyoyi, Hajiya Hafsat Kadir English ta yi kira zuwa ga shugabannin jam'iyyar gaba ɗaya da su samar da damammaki masu amfani ga mata 'yan kasuwa.
John Dramani Mahama ya zo, tunda yana tutiya da 'yan zango, kuma mata kuke kasuwanci, kuka ce kuna da soyayyen farm, kada ku manta da mu, saboda idan an je siyasa, zango ake nema, ‘ya'yanmu ake nema, su ake jawowa. In takadanci ne a tura su gaba, an kare sai a mutu su. To wannan karo ba za mu Manta da su. Haka kuma bankin nan da za a buɗe, Women's Bank, aka ce bank na mata, saboda sura musamman mu mata muke da shi, Suratul Nisa, suran mata, da kuma Suratul Maryam. Shi yasa mu ne iyayenku. Kada ku manta da 'yan zango cikin bankin da za a buɗe, domin idan an manta da mu, mun yi ihu. Sannan kuma magajiyoyi, kuna da Ministry of Chieftaincy. Shin akwai 'yan zango ciki? A'a. Don Allah ku san yadda za ku yi in dai kun zo, kada a bar mata baya, saboda magajiyoyin nan su ne uwa, su ne farkon makaranta, su kuma za su faɗi a ji.
Wasu daga cikin waɗanda suka halarci wannan taron sun ce fatansu shine a samu shugaba mai son musulmai da zai kawo ci gaba mai ɗorewa ɓangaren musulmai da ma ƙasar baki ɗaya.
NDC party ne da yake tunasar kuma yake tunanin musulmai kwarai kwarai kwarai. Yau kika duba shugabanmu, flag bearer mu, ba musulmi ba ne, amma da yake kan mulki wancan shekaru ya yi ma musulunci abu da yawa. Kika duba zamanin ma ya sunan shi, the late Flight Lieutenant Jerry John Rawlings, shi ya fara introduce the wearing of hijab, kuma aka tabbatar ana sawa nan Ghana. Sannan kika zo kan His Excellency John Dramani Mahama, shi ya zo ya bude muna first international airport da ya airlift pilgrims from Tamale to Makkah. Isa abubuwa da yawa ne NDC as a party yake yi ma musulmai da yake sa addini mu ke cin gaba.
Gaskiya ni dai jam'iyyar da za ta zo ta ba mu abin da muke so. Ajiya da uwarmu ta yi magana game da maslaha. Yasa da NDC da NPP, wanda zai zo maslahan al'umma, maslahan majority ya yi aiki, shi muke nema. In NDC ne, in NPP ne, wanda yake ciki. Amma ni kin ga na yi magana game da batun citizenship. Yanzu haka cikin jam'iyyar NDC, in dai aka hana ni citizenship, tanka akwai mutane cikin jam'iyyar NDC kuma da ya kamata a hana su. Cikin jam'iyyar NPP, in aka hana ni citizenship, akwai mutane kuma cikin jam'iyyar NPP da ya kamata a hana su. Don cikin jam'iyyun duka baki daya, akwai wanda na fi zama Ghanaian, in dai based on ababen da ake nema a zama Ghanaian. Ya wanga menene laifina in na kama da umana? To shine matsalolin da muke fuskanta. Ni na yaki na samu takarduna, amma akwai wata na nan ba ta samu wannan privilege ba, ba ta da irin muryan da nike da shi ta yi yaki ta samu takardunta. Yasa haka za su zauna, she in lokacin vote ya kai a bar su zo su yi vote, in me shi ya je neman passport a hana shi.
Maryam Muhammad Bawa, MMB Hausa.